Ɗan majalisa mai wakiltar Funtuwa da Ɗandume, wato Honorable Barrister Abubakar Muhammad, ya aika da wato kwamiti na jaje zuwa garin Rafin Ɗinya domin taya su jajen abin da ya faru, musamman ma na shigar ɓarayin daji a yankin. Tuni dai Honorable Abubakar Muhammad ya aika da wannan kwamiti domin jin abubuwan da suka faru, domin ɗaukan matakan da suka dace, musamman ma don daƙile irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, irin na kai hare-haren ɓarayin daji, musamman ma a yankin da yake wakilta. Honorable dai Abubakar Muhammad ya tuni ya aika da wato Honorable Bara'u Yusuf Dikke, inda ya je ya tura shi domin ya ji wato ainihin abubuwan da suke faruwa, musamman ma a wannan yanki. A nasa ɓangaren, wanda ake hira da shi ya yi bayani kamar haka, inda yake cewa:
Sannan shi wannan mai wakiltar Funtuwa Ɗandume, Barista Alhaji Abubakar Gardi, to lallai ya biyo hanyar da ya kamata a ce wannan abin an kuke shi, saboda masanin shari'a shi ya san inda doka take, masanin doka shi ya san yadda za a yi a kare 'yanci. Tunda ko ya biyo wannan layi, layin shi ne, da Allah muna roƙo gare shi ya kai wannan abun, kuma a yi ƙudiri a kan shi, kuma a yi dokar da za ta ƙara wannan abun. Domin abun mamaki ne kullum a ce mutumin da gwamnati ta sa shi makaranta, wani har ya gama university, ya tahi an ɗauke shi aiki, ya yi training, ya zo wani major, wani colonel, wani major janar, wani janar ma gaba ɗaya. Amma a ce duk taron nan ya taru, wai wanda bai yi makaranta ba, ko ABCD bai sani ba, wanda ba a yi training ɗin shi ba, wanda bai da 'yancin ya sai makami sai ta hanyar sata, amma ita gwamnati na iya oda a ce ba a iya tunkara shi a magance wannan abu. Mu muna ganin kasawa gwamnati ce wannan idan ta kasa.
Tuni dai al'ummar garin Rafin Ɗinya suka ji daɗin wannan wakilci da Abubakar Muhammad ya aika masu na jaje da kuma nuna rashin jin daɗin shi da abubuwan da suka faru, musamman ma na wannan ɓangaren na wannan ibtila'i da ya same su na wato ɓarayin daji da suka shiga masu wannan gari, inda suka kwashe masu mutum 10, sannan kuma suka harbi mutum guda. Sai dai sun ji daɗi kamar yadda wakilin ya tura kwamiti domin a ji wato abubuwan da yake faruwa tare da su. Tuni dai suka nuna jin daɗinsu da wannan wakilci da aka tura Honorable Bara'u Yusuf Dikke, inda suke mai cewa ko ba komai wannan wakilci da ya tura sun ji daɗin shi, idan aka yi duba da irin yadda a wannan lokacin ba kowane wakili ba ne yake mai da hankali ga abubuwan da yake faruwa da al'ummar shi. Saboda haka sun ji daɗin wannan wakilci da aka tura wato Bara'u Yusuf Dikke, kamar yadda Bara'un yake cewa.
Ɗan majalisar mana tarayya Honorable Abubakar Muhammad Gardi jajanta ma wannan yanki namu, duba da duk da kamar yadda mai magana ya magana, mun sani yadda gwamnati take bakin ƙoƙari akan abubuwan da suke faruwa na harkar tsaro. To amma muna ƙara kira a tsakani ga Allah ga mai girma gwamna da shi mai girma distinguished senator da ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Abubakar Muhammad Gardi akan su ƙara sa ido, su ƙara sa ido akan wannan yanki namu na duk. So tsakani ga Allah, duk kusan matsalolin da suke faruwa wanda aka sani a baya, wanda matsaloli suke yawan faruwa a ji an shiga nan, an shiga nan a cikin garin Funtuwa, to kusan duk matsalolin nan, hanyoyin da waɗannan 'yan ta'adda suke biyowa suke azabtar da al'umma, to kusan duk daga yankin Dikke, wanda ya kamata shi kanshi mai girma gwamna ya sani, duk lokacin da aka ce an kawo ɗauki a cikin waɗannan yankuna na yankin Dikke, ya zamto aka samu akwai madatsai madatsai waɗanda aka zaɓa jami'an tsaro waɗanda aka tabbatar da tsayuwarsu a wajajen, to insha Allahu rabbi wannan abubuwan cikin kashi 100 wanda ke faruwa a Funtuwa Local Government, kusan za a yi maganin kusan kashi 90.